Assalamu alaikum. Ana kyautata zaton mutane da yawa ne suka rasa rayukansu bayan fashewar wata motar bom a birnin Maiduguri a Najeriya. A Gini, jami'ai na aiki kudda kuta da ƙungiyar agajin Doctors Without Borders domin daƙile yaduwar zazzaɓin Ebola. Wasu 'yan sandan Misira guda biyu ne suka rasa rayukansu a lokacin da suke ƙoƙarin kwance bama-bamai a kusa da fadar shugaban ƙasa da ke birnin Alkahira a Masar. A Somalia, akalla mutane guda biyu ne suka rasa rayukansu a lokacin da wani bam ya fashe a wata kasuwa a babban birnin Mogadishu. A ƙarshe, an sako wani jami'in diflomasiyyar Tunisia da wani ma'aikacinsa a Libya waɗanda aka sace a farkon wannan shekara. Assalamu alaikum.